Nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunan mu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu a cikin alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri. Amin summa amin. Kamar yadda aka sani, suna na Shu'aibu Ibrahim Akarami, kuma ni ne nake gabatar da wannan shirye-shirye a wannan tasha mai albarka domin inganta rayuwar al'ummar mu da lafiyarsu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da mu. Maganar da ya sanyin nan, duk mutumin da bai wuce minti 10 a saduwa yake kawowa, to akwai matsala. Minti 10 ba ka yi ka kawo, minti 5 ba ka yi ka kawo, minti 3, minti 2 kuma jima'i aka yi, sai dai mu ce sannu, Allah baka lafiya. Ciwo ne Allah ya ɗora maka, Allah baka lafiya, sannu. Amma ko akwai matsala, akwai damuwa ba ƙarama ba. Akwai damuwar a kanka kamar yadda kake jina, kai ka san kana da damuwa. Sannan akwai damuwar ga iyalinka, domin za ka yi ta samun matsala. Ba ma fatar ka samu, amma za ka same ta. Minti 2 ka kawo biyu. A tashi a nemi magani, yan uwa. Maganin nan akwai shi, ba ba shi ba. Ba a son yin maganin ne, shi yasa ake ta samun matsala. Amma inda za a yi magani, za a rabu da ciwo. Minti 2 kai maimaita nake ni kuwa. Za ga tana ta zumbure zumburen baki, daga kai magana a harare ka da 'yan habaice habaice, a tafasa tangaran ba ji ba tangaran. Bawan Allah yana nan kofi a zaman zaman shi, ba abin da za mishi, za ta fasa shi saboda kai ake so kai magana. Sai ka zo ka dawo da sallah asuba ka kwanta, ce ba gas, gas ya ƙare, alhalin da kwai. Ta gunzuma maka saboda kai ma ka gunzuma mata. To minti 2, minti 3, yallaɓai, Allah dai ba mu lafiya. Sannu sannu. Duk mutumin da yake samun wannan matsalar, na ba da taimakon, maimaitawa zan. Kuma sannan idan za a yi taimakon, kai ka yi, ita ma ta yi. Sai dai yana da sharaɗi: idan mace tana da ciki ba za ta sha ba, amma tana da goyo za ta iya amfani da shi. Kai ma za ka yi amfani da shi, tare za ku yi amfani da shi. Ku taimaki kai, ku taimaki juna. Mu iyakacin mu faɗa muku, kuma da kuna haɗawa da duk an fita daga wannan matsaloli. Abu ne mai sauƙi wanda ya fi komai sauƙi, wanda kana zaune za ka aika aje a siyo maka amfani da shi. Abin nan ba mai tsada ba. To komai ma tsada shi, inda za ka samu lafiya, mai aka yi? Ai lafiya ake so, lafiya ta fi komai, lafiya ta fi kuɗi. Allah sa ku yi in an faɗa muku, Allah sa ku yi. Ka taimaki kanka, ka taimaki iyalinka, ta fita daga cikin wannan damuwar, ta fita daga wannan zazzaɓin da take ji da fushi da zumbure-zumburen baki. Sai ta je girki ta tafka maka barkono ƙur'ani, ko kuma ta zabga maka gishiri ta tsaki. Wancan harkar ce ba labari. Allah ya shiryar da mu. Abu guda biyu ne kawai za ku yi amfani da shi, kakka ƙara, kakka rage. Abu biyu, abu biyu ne wanda za a yi amfani da su domin kauce ma wannan saurin kawowa da kuma ita take kawowa. Shi namijin sauri, ita kuma taƙi, saboda duk akwai matsala. Garin kanumfari na faɗa, kanumfari wadda aka sani, muna ce mai kanumfari, wasu ce kalimfari.
Wadai ga yanan zan sa hoton Allah da inda ban manta ba. To wannan kanumfarin garin shi ake samu rabin ƙaramin cokali, rabin ƙaramin cokali ko kwata ma, kuma yi amfani da kwata, kwata 1 over 4 na ƙaramin cokali. Ina maimaitawa. Ƙaramin cokali na shan shayi a kasa shi huɗu, sai a ɗauki kashi ɗaya, sai a zuba a kofi, sai a samu madara ta ruwa, madara ta ruwa kowace iri, sai a juya gwangwani ɗaya, sai a girgiza. Bayan an ci abinci da safe an karya, sai a sha. Bayan an ci abinci sai a sha. Za a ci gaba da yi kwana 7. Wancan na ce kwana 3, a tsallake uku, wannan a aje shi. Kwana 7 za a yi ana jere. La'alla za ki ga ko za ka ga ƙuraje suna feso maka ko ƙaiƙayi ya taso maka, to yana nuna maka tabbas kana da sanyi. To ba sai ka kira ni ba, ci gaba da shan magani, za ka ga ikon Allah. Ci gaba da shan magani. Ko ka kwana bakwan nan baka ga komai ba, to ci gaba da shan magani. In Allah da za ka ga abubuwan da za su fito, za ka riƙa fitarwa a jikinka. In mace ce za ta ga abin da za ta riƙa fitarwa a jikinta. Idan kina al'ada za ki sha, in baki al'ada za ki sha. A yi ne a gudu tare a tsira tare. Wannan shine abin da muke ta magana kullum na cewa a yi magani a gwada. Faɗa muku muke ku gwada domin a samu abin da ake so. To Allah ya ba da ikon gwadawa. Idan an gwada an ga yayi, sai a sanar da al'umma su ma su gwada. Sharaɗi, ba a ba yara, ba a ba mace mai ciki. Cikin nan ko da ya kai wata 8. Akwai maganin sanyin da ake sha, masu ciki suke sha. Amma wannan kanumfari da madara ba a ba mace mai ciki ko cikin ya kai wata 9. Muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya ba mu lafiya. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.